Kifi yana kallon Jar koma sarkin wayo.
Abokina. Haƙuri za ka yi.
Shi ne ya san inda ke yi mai
Ka sa ranka a inuwa. Ni ka san duk abin da ya dame ka. To ina tabbatar ma da cewa ni ma fa ya dama. Kuma in dai ina raye a doron ƙasa ina numfashi, to sai na saka farin ciki. Na tabbata ma da wannan Allah yadda. Yanda aka bakanta ma, ni kuma sai na faranta ma ranka.
Rana dare har yini sukan jujjuyo.
Abin da zai fi shi ne, Akwai wani Malam Bono, gunsa za mu je in Allah yadda yanzu haka. Akwai maganin da za mu je mu karɓo a gunsa, maganin mallaka ne da kuma bitar daidai. Saboda shi wannan maganin shine zaka samu damar da zaka mallake uwar kuma ka mallake ɗan, kuma sai yanda kai da su.
A dan girman Allah.
Allah wallahi, ai Malam Bono akwai aiki.
To yanzu kai Malam Alasan, ka san da wannan gurin ka bari nake ta wahala kusan watanni nawa ina fama da 'yan nan. Ba wanda ya fi ƙarfin addu'a ai.
Haka ne.
Ni basira ta ce ta ɓace, ban yi tunanin haka ba wallahi.
To yanzu dai hakan za ta faru.
A yo kuma tunda da kaji na yi magana kana yau fa da tunani ne azumin magana zan. Yau na gama tunanin cewar ba zan taɓa yin magana ba har na koma gida. Ashe zan yi magana.
Saboda kaga Malam Bonan nan.
Malam Bono.
Malam Bono shine fa wanda in ya kalli tsuntsu daga sama yake faɗuwa a gashi.
Ai an ce mun maye ne. An ce mun maye ne.
Kuma fa kaga ina zaune henga ya zaro har yanzu haka.
Yau To ni dai buƙata ta yi tafiya ko?
Henga har nan. Haka ne.
Malam Alasan.
Na'am.
Tashi mu je gurin Malam Bono.
To mu je.
Tashi mu je.
An maro da sunan magani.
Kai yanzu ka san da wannan gurin ka bani.
Ah, mu je mana, mu je.
Haba Kanu. Haba Kanu.
Allah ya gafarta mana.
Tare da kai. Wayo Allah.
Wato Malam Bono. Wannan bawan Allah da kake gani, abokina ne kud da kud.
Ga kamata nuna.
Kuma aure yayi. Da ya auren nan, matan nan ta zo da ɗa namiji, akalla ina jin ko da za mu bashi shekaru bai fi mu bashi shekara 7 ba ko 8.
Kai, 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 kai.
Kuma ita ta ce masa lokacin da za ta aure shi, ta ce yaro ne ɗan ɗan ƙarami, sai da aka zo aka samu matsala.
Ta dai gaya mai bakwai ni ne aka zo kuma aka ga
Naga gurjeje. Naga ya isa aure.
To kuma tun da ya auren nan ya shiga masifa, bai yi kwanciyar aure ba, ana nan akalla ba ƙasar ba ina tunanin an tafi wata ya kai 11.
Allah kuma kana duba shi gashi dai ya yi zubin ƙarfi. Kar ta mai da kai mara lafiya mana.
Malam.
Ma na zama ni.
Yau wata 11 da yin auren nan, kuma ɗan nan akan gadonsa yake kwana, ya ƙi ya bar su ma su yi zaman aure.
La haula wala quwwata. La haula wala
Shine na zo da shi a taimaka, bayan Allah nan ne na kashi.
Babu komai.
Malam Bono a bashi maganin mallaka ya mallaka ɗan nan.
Babu komai.
Sai yanda ya da shi.
Yanzu nan da ka gani shari'a na gama yi da wasu ruhanai. Rigima suke, an musu kwalta sabuwa sai aka yi mata jakin baban gida. Wasu suka kawo ƙara, su ba su yadda ba sai an cire. Yanzu nan na je na gama wannan shari'a, balle mallaka. Rabon da ya samu abin da nake nema irin yau na manta. Na daɗe ina roƙon Allah kamo wannan aiki.
Kai ranka daɗe, ai kana shari'a da yawa. Ai Nan muka ga aljanin a asibitin mutane da an kasu sun yi hatsari a nan.
Babu komai. Babu komai.
Malam Bono. Babban muradi na shine ka taimaka min dan girman In fi ƙarfin matan nan da ɗan nan nata.
Babu komai. Babu komai. Kana ji ana cewa bi ta zaizaye.
Eh.
Mu aikinmu da muke hede mannau.
Haka ne.
Ɗan zai liƙe, ita uwar ma za ta liƙe.
Alhamdulillah.
Sai yanda ka ce da zo ta yi nan zauna, dawo nan zauna. Kana kasuwa za kana ji in masallaci za ka shiga ta bi ka bakin masallaci a gama ibada, mace tana sahu da maza za ta hau ta bi ka.
To haka muke so.
Ai ni ne nan.
Shi muke so.
Akwai abin da zan ma, bari ka gani. Wannan yanzu nan wani jaririn ruhani ya sako min hiya aljihu. Eh, wannan da ka gani, shi wannan ɗin man. Shoran likkafani ne na wani baban soyayya da wata baba soyayya. Su akan soyayya suka kashe junansu.
Romeo and Juliet kenan.
Wannan batura ne, wannan a bakar fata muka samu. Kana ji?
Eh.
Duk yanda za ka yi, duk yanda za ka yi, duk yanda za ka yi, ka je ka faɗa abinci su ci. Kar ka sake a samu saɓani.
Waye ai kai?
Kar ka sake.
Ai ina zuba abincin ma kunna ƙofa zan.
Ina Kanu?
Nan kai daɗe, shi wannan zuciyar masoya ce kenan.
Wannan.
Ba fa na so ka cika tambaya tambaya, kar ka karya min.
Ina jin Ina jin zuciyar Adamu Zango ce.
Wannan.
Kar ka karya min sihiri.
In dai magana ce ta mallaka, za ka zo ka bani labari.
Haka shi kenan, Allah ya taimake ka.
Adalla.
Ga wannan.
To ba komai, ai yayi yawa, ba komai, a karɓa du. Ba komai to, Ba komai.
Malam, an gode.
Sai mun dawo.
Kai ma haɗu da kai.
A ba komai.
Eh.
Sai mun dawo.
Ma haɗu da kai a gindin mangwaron nan
Mun gode malam.
Kanu ka burge ni.
Eh. Dan yau ba za a buga hegiyar ba.
Ha ba an gama ai.
Da abin da zai sa in ji daɗi, ni ba shi nake so a duniya.
Kaga Miya ta yi kyau yanzu
Ai, shi kenan.
Da abin da zai burge ni ina ƙaunarsa.
sai a je a nemi wannan.
Wannan casa zan yi da ita. Wannan kuwa farfesu za a ci, na ci tsire wajen Hamisu Ɓantau.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ka dawo?
Eh wallahi. Amma mami, na ganki a nan gun a zaune kuma.
Eh wallahi, ina dan duba abu ne a Facebook.
Amma naga kuma kamar alamun kina jin yunwa.
Eh wallahi, ban ci abinci ba tukunna.
To ina abincin yake?
Eh, yana cikin kicin.
To gaskiya kar ki ci abincin nan yanzu, bara in je in dan kawo miki abin da zaki ɗora kan abincin sai ya fi daɗi ko.
To shikenan, ba damuwa.
Bara in je.
Allah ya maka albarka, na gode sosai dan albarka. Sai ka dawo.
Wato aboki.
Eh.
Ni ban taɓa zaton za ka iya nuna min ƙauna yadda ka nuna min a wannan lokacin. Ka san fa dama ba ka gane masoyinka sai wani abin takaici da wani abin kuncin rayuwa ya same ka. Amma in dai kana walwala ne, ba za ka gane masoyinka ba.
To ai larura ka larura ta ce.
Ga abar.
Ita wannan din ne?
Wannan ina ƙarami babana ike gaya min cewa matsawar ka jimur shan wannan itaciya, to sanyi da basir ba zai taɓa zama a jikinka ba. Kuma wannan itaciya ita ce sajin daɗin ma'aurata. Idan har kana da aure ka sai wannan itaciya, to iyalinka ba ita ba gaya ma magana. To kaga yanda na karɓo wannan asirin, na mallaki wannan hatsabibiyar mata ta da wannan tsinannen ɗan nata, idan na haɗa da wannan itace shine in kana da kyau ka ƙara da wanka.
Haka ne.
Yanzu zo ka tunkuɗa min hau in yago wannan itaciyar, mu je in ɗan jijjiga, in ɗan sassaƙa, in samu in sha.
Ban gane ba.
Ah, to zan je haka ne?
Kai ka fiye gaggawa wallahi tallahi. Ka bari ma ka tabbatar da waye kai din ka samu kanka. Amma ka zo ka dinga tsinke tsinken banza, tsinke tsinken wofi.
Ai irin dai kara je a samu matsala, ka je a ras ɗinka ko ai yana da
Ka bari tukun ka san matsayinka da Allah. Haba da Allah. Ka fiye wannan wallahi.
Mallam Lassan.
Na.
Ka taimaka ka turo nin hau bishiyar nan in yago abin da na yago.
Da Allah ka zo mu tafi da Allah. Ko kana da kyau in za ka kara da wanka, ka bari ka ga kyan naka ma.
Ni fa gaskiya banda na sa ka sahun masoya na, wallahi tallahi kai wannan magana Allah da
Da Allah mu ji. Kai garin ma mallakar ka je kai kirin kirin kiɗima. Ka je ka mallake iya ɗan kuma baka mallake uwar ba.
Ah, muje muje, ubansa ya ci ubansa, muje. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. To an yi zaman banza kenan. Ai na ga kin aje kujerar nan. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Ba ni kuɗi yanzu ko coci ka kai kuɗi ba kuɗi ka kai ba. Na ruwan wani da wani.
To mai gida? Ba sallama kuma?
To gidanki ne ko ba gidana ba ne? Ba zan sallama ba. Idan na ga dama sai na feɗuwa. Idan na ga dama in shigo ina ashar. Duk abin da na ga dama ina so in yi a gidan nan shi zan yi, ba wanda ya isa ya hana ni.
To na ga dai ya kamata a ce ko gidanka ne dai ka yi sallama.
To ban ga dama, ban yi niyya ba. Ban ga dama ba, haka ne ra'ayi cin dan wake da diga.
Gaskiya ne.
Ke yanzu abin da kike aikata daidai ne? Ko abubuwan da kike yi daidai ne? Eh?
Me na yi kuma?
Shi ne ai. Yanzu in so kike yi a ce mun fahimci juna mun wannan, ai ni na fi son haka. Yanzu kin gama abinci?
Na gama.
Nana ina naki?
Suna ciki.
To ɗauko dutsen gani. In zaɓi nawa. Eh, ɗauko su in zaɓa.
To
Saboda na san ku mata da hikinkimu. Yanzu he na ke fi na kyau. Tunda ba ɗan magari ba ne ni. Waiwayi wanda ke sanka kar ya mace cikin ranka. Gani gwari na burgewa, san kowa abin sha'awa. Na zama ginshiƙin giwa balle ma akan kaina.
Mai gida, ana cikin farin ciki.
Ina naki, ina nawa?
Ga naka nan, ga nawa.
Eh. A akwai iskanci a lamarin nan. Na ɗau naki, ki ɗau nawa, saboda na fahimci lallai akwai wani abu a cikin al'amarin nan.
To shikenan, ba damuwa.
Yawwa, shine ai. Shine ai. Ina ɗan yajin daddawan nan naki?
Yana ciki shi ma.
Ɗauko min shi.
Yau ma da yajin za a ciki.
Goda biringi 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 ɗimi shi.
To.
Goda biringi ɗimi fefe.
Kifi yana kallon ka mai jar koma sarkin wayo, mai bukka shi ne ya san inda ke yi mai yoyo. Wai mai gida Turken gida shi yau ya zama ɗan koyo. Ita rayuwa rashin hankuri yakan sa ake yin wayo. Da juriya mai hankuri shi ne ake yi wa wayo. Rana dare har safiya da yini sukan jujjuyo. Rufe sirrika haka da kai faɗa kar asiri ya yayo. Agolan tage a wannan.
Ka ce kuma in kawo maka yaji.
A to aka haɗa ai daɗin kauri ne. Yanda na san yajin ki gangariya. Na san yajin ki gangariya ne rau. Bari ke man ɗan safa. Bari ɗan safa. Yawwa, yawwa, ko?
Iko sai Allah.
Shan koko ɗaukar rai. Kura. A ce kai da iyalinka kullum faɗa kuke, to ka shiga uku.
Gaskiya kan. Shine dai hankali da tunani.
To magana ta gaskiya kenan.
Agolan tage karfan kafa ya birin wasa, hawa gangare mai wayan da bai kasa zillewa. Agolan tage, agolan tage, agolan tage, agolan tage.
Ikon Allah. To ya ɗauke min abinci na? Anya ba mai gida ne ya ɗauki abincin nan ya fita da shi ba kuwa? Lallai kuwa zai zo ya same ni. Ai wannan haɗumar ta yi yawa, ka ci naka kuma ka dawo ka ci nawa. Ai kyau.
Jiya a nan ne ya wasa? Wai bari in ajiye doki na in yi wasa. A kai, zo. Me a ciki?
Abinci ne.
Zan ci.
Za ka ci?
Zan ci, eh.
Alhamdulillah.
Bani. Zan ci.
Mai wayan da bai kasa zillewa. Agolan tage, agolan tage, agolan tage, agolan tage.
Kai, ina zan ga tage ɗin nan? Ina son shi wallahi.
Take kake son gani?
Son shi nake yi.
Alhamdulillah. Mu tafi raka ka gurinsa. Alhamdulillah.
Mu je ka nuna Mu je.
Mu je raka ka. Mu tafi.
Agolan tage, agolan tage, agolan tage, agolan tage.